Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, ana wata malam.
Barka dai malam, ya ƙoƙari?
Ya ayyuka?
Alhamdulillah. Da wa muke magana?
Kana magana da Abu Jasim.
Abu Jasim, muna maraba da kai. Daga ina, Malam Abu Jasim?
Daga Kaduna.
Malam Abu Jasim daga Kaduna, muna maraba da kai sosai.
Yawa. Akwai tambayan da nake so ma, amma akwai abin da nake so in tambaye ka yanzu.
Eh, bismillah.
Akan uslubin da kake yi.
Eh.
Shin kai malami ne koko menene ma tukunna? Saboda zagin ka ya yawa a ciki.
Kana ji, Malam Abu Jasim?
Eh.
Zan amsa maka wannan tambayar taka.
Eh.
Babu damuwa, zan amsa maka tambayar ka. Amma da Allah kai mun alfarma.
Aha, ina jin ka.
Kai mun alfarma da Allah, kafin amsa ma taka, ka dan amsa min tawa tambayar.
Ina jin ka.
Eh, kai dan wanne ɓangare ne?
Ni dan Shi'a ne.
Dan Shi'a ne, yawwa. To ya kamata ni ina so in fahimci mutum kafin fara magana da shi.
Yawwa.
Yawwa.
Ni ba abin da yasa ake so fahimce ka kenan na ma tambaya wannan tambayar, saboda zagin ka yayi yawa a ciki.
Kana ji na?
Kuma Uslubin malamai wannan bai kamata ba, kana da'awan kai malami.
Tsaya ka ji mana. Yanzu ni Ka amsa taka, ka amsa tawa tambayar, barin amsa taka.
Aha.
Yawwa, taka tambayar da kai
Eh.
cewa me yasa ake tsananta muku kalmomi, a ce 'yan iska, zindiƙai, ko shi kake kira zagi ko?
Ni ba yawa, to ni ba ma wannan tsananta ba, mun ji wannan ka tsananta akan wannan abu.
Zagi, a ce zindiƙai ne 'yan Shi'a, a ce ba su da alaƙa da musulunci, shine zagi ko?
Eh.
Yawwa, to wannan zagin, ka san 'yan Shi'a mu ai munafukai muke kallon su. Allah kuma ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim." Allah ya ce a kausasa wa munafukai da mushrikai. Ka gane? To ƴan Shi'a masu aƙidar cewa Alƙur'ani ba cikakke ba ne, masu aƙidar kafirta matan manzon Allah.
Saurara, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Tsaya ka ji mana.
Ina zuwa.
Ɗan tsayan ƙara sahaba.
Ina zuwa, ina zuwa.
Ka gani fa bana katse ka. Ka gani bana, kaga bana katse ka.
Shahidin muke ba, ba wannan muke ba.
Dan tsaya, Dan tsaya mana. Ka gani bana katse ka.
Shigar da wannan. Ba na so ka shigar.
Ni bana katse ka, kai kuma kana ƙoƙarin katse ni.
Saurara, saurara.
Jama'a fa suna jin ka.
Saurara.
Jama'a suna jin mu.
Akan maudu'in da kake yi.
Jama'a suna jin mu.
Kake nake so.
Ina so in gaya maka suwa nake cewa ƴan iska, zindiƙai, ba su da alaƙa da musulunci. Wanda yake da aƙidar cewa Alƙur'ani ba cikakke ba ne, zindiki ne, ɗan iska, za mu kausasa masa lafazi. Wanda yake zagin matan manzon Allah, za mu tsine masa albarka. Tsaya mana ka ji, haba da Allah.
Eh.
Wanda yake zagin Aisha, wanda yake zagin Aisha radiyallahu anha, tsinanne ne, Allah ya tsine masa albarka.
Mu je.
Kullun za mu dinga tsine masa har sai ran da Allah ya shirye shi ya daina wannan aƙidar.
Amin.
Wanda yake zagin Abubakar da Umar, waɗannan mutane muna magana, muna faɗin hukuncin Allah akan su cewa zindiƙai ne, ba su da alaƙa da musulunci. Sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun rusa addinin musulunci, sun kuma fita daga addinin. Ka gane? In kana cikin waɗannan, to da kai muke. In baka cikin waɗannan, to ba da kai muke ba.
Ka faɗa mutlaqan, ina daga ciki.
Kana cikin waɗannan?
Ni dan Shi'a ne bi ma'ana.
Ka yadda cewa Alƙur'ani ba cikakke ba ne?
A ba wani malamin Shi'a yake da'awa kan wannan abun nan din.
A kace mun ka yadda.
Babu wani malami da yake da'awa kan wannan abun, akan abin da na yi hakika kan shi nake ma
To me shi'ancin? Me da me ka yadda da shi a shi'anci? Kana zagin Aisha radiyallahu anha?
Ayya, ayya, ayya.
Kana cewa Aisha radiyallahu anha?
Ba kan wannan maudu'in muke ba, ga maudu'in da kake magana shi, ka bari magana kansa Ka bari a Kana magana.
A kai, haba da Allah, wannan shine maudu'i da Allah, kada ka bata mana lokaci. Me aqidinka? Ka yadda da waɗannan aqidun ko baka yadda da su ba?
Kana magana kan sahihi.
Shine shine abin da ake tambayar ka.
Saurara, saurara. Ina so mu zo one by one ne na ɗaya bayan ɗaya muke so.
Me one by one? Yanzu ya akai maka?
Yanzu mun ji ka ce kai Qur'ani cikakke ne a wajenka.
Sosai kuwa.
Yawwa, Alqur'ani bai zama na, bai da tawaya, babu naƙasu.
Ba naƙis bane. Ba naƙis bane.
To ni kuma zan nuna ma cewa wannan ba shi abin da kake kai ba shi'anci ba ne. Wannan in dai kace Qur'ani cikakke ne, to kai ba dan Shi'a ba ne. Idan kuma kace Aisha radiyallahu anha, kace matan manzo Allah, Allah ya ƙara musu yadda, to nan ma ka fita daga Shi'a. Idan kace, tsaya mana ka ji.
A nan wajen, malam.
Tsaya ka ji mana.
A nan wajen.
Ya ina so in ƙara sama magana kana katse ni. Ina so in gaya maka yadda zaka zama ɗan Shi'a ko ka fita. Idan kace Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda, to wannan ma ka fita daga Shi'a. Idan aka ce an Abi Hurairata, kace radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ka fita daga Shi'a. Ka gane? Kai fa ina zaton fa kana cikin waɗanda ake zabari da ƴan matan nan fa.
A'a.
Ina ganin kai ma fa kawai an yi zabarinka ne da irin ƴan matan nan masu fito a social media suna tallan zinace zinacen nan.
Ni A cikin shi'anci, ka gane ko?
Ka yadda da mutu'a? Tsaya, ka yadda da mutu'a?
Haifaffe ne.
Mutu'a.
Na yadda da ita. Bil haƙiƙa na yadda da ita.
Ya ake yi to, ya ake yi?
Ai shine nake so mai magana akai.
A to gaya mana ya ake mutu'a din, ka taɓa yi?
Na ɗaya, ban taɓa yi ba.
To ya ake yi?
Da ita akan wannan abin wannan din.
To an ce in baka taɓa yi ba kana da matsala. Barin karanto ma, kaga usulul, kaga Furu'ul Kafi a hannuna. Kaga littafin ku.
Karanta min komai.
Ga littafin ku na ƴan Shi'a, barin karanto ma ka ji.
Baka banni na yi magana ba, ka dinga kawo min wani Ce ba karance karance nake so ka mun ba.
A'a. Ya baka littafin ka zan karanta maka.
Ni ba karatu na zo ka mun ba, na ce ba karatu na zo ka mun ba.
Ni fa abin da nake gani kawai kai fa irin waɗanda aka yi zabarin su da ƴan matan nan ne.
To ai ka ki bari na mai magana.
A'a, wanne barin ka? Duk me zaka ce to? Me zaka ce bayan wannan?
In haƙura kenan.
A me zaka haƙura?
Ka bani ne magana ba.
A'a, me zaka haƙura?
Ka ki bari na ne magana.
A'a, to yi magana, me zaka ce?
Yanke? Ka ki bari na ne magana.
Ya na ki barin ka kai magana? Tambayoyi nake maka baka amsawa.
Maganganu na tsaya kai ai kana karanto mun ne nan, ka gane ko?
Eh.
Wanda idan mutum bai yarda da wannan abun ba, ya fita a cikin Shi'a, ba dan Shi'a ba haka ba.
To yanzu tsaya, tsaya ka Tsaya, abu ne mai sauƙi. Yanzu gaya mana ya ake mutu'a, ya ake mutu'a a Shi'a.
Ka karanto ɗazu. Ka karanto ɗazu kake cewa a lokacin da manzon Allah ya zo ya ce da ana yin auren mutu'a. Haka ka faɗa ko?
Eh.
Kake cewa su kuma wannan masu yin auren mutu'an suna kawo shaidu da waliyan mace.
Eh.
Sannan a ɗaura auren mutu'a.
Eh.
A karatun da ka sa na wannan mata da take yin wannan karatu, da ta sawo muryan Daurawa take yin wannan karatu.
Eh.
Haka ne ko?
Eh.
Daurawa ya kawo ya ce idan ka matsu ba ka so ka afka masa na za ka iya yin auren mutu'a. Haka ne, daidai ne ya faɗa?
A'a.
Na faɗan da nake faɗe.
A'a, ba haka bane.
Daidai ne da nake faɗe yake faɗe.
Ba haka bane.
Ya ce za ka iya yin auren mutu'a amma ba da siga inda 'yan Shi'a suke yi ba.
Ba haka bane. Tsayan amsa maka, ba haka bane.
Ka bari in ƙarasa ma.
Tsaya mana, tsaya a nan kafin ma ka ƙarasa, kafin ka ƙarasa zan baka dama ka ƙarasa. Bari in gyara nan.
Aha.
Bari in gyara ma nan.
Eh.
Shi ma Malam Aminu Daurawa yana magana akan cewa auren mutu'a da a farkon musulunci ne, ba yanzu yake magana ba. A farkon musulunci ne da kafin a haramta shi. Da aka tarar da maguzawan Larabawa suna yi, kamar yadda aka tarar suna shan giya. Kafin a haramta.
Yadda ka karanto kenan.
Tsaya mana ka ji.
Karantawa kenan.
Ka yi haƙuri da Allah in ƙarasa.
Ba yanda Daurawa ya karanto ba.
A'a.
Ba yanda Daurawa ya karanto ba.
Daurawa an gutsure maganarsa ne. Bari in danna ma sauran maganar Daurawa ka ji ƙarashin maganar Daurawa. Daurawa ya ƙarasa maganarsa. Ita wannan 'yar bariki ita ce ta gutsure maganar Daurawa ta kawo farkonta kawai. Ka gane?
A'a, ba ita ta gutsure ba. Saurara mana.
Tsaya yanzu, tsaya, kada mu tsaya ɓata lokaci.
Ka gane?
Tsaya mana ka ji. Da Allah kada mu tsaya ɓata lokaci. Tsaya an gaya ma.
So in karanta ma.
Gaya min ya ake auren mutu'a a Shi'a. Kaga abu mai sauƙi.
A Shi'a?
Ya ake auren mutu'a a Shi'a?
Karanta ma.
Gaya min.
Ka tsayan karanta ma.
Gaya min.
Tsayan karanta ma.
Eh.
Yanda ake yin auren mutuwa a Shi'anci. Kaman yanda yake gudana a auren da'imi, haka yake gudana a auren mutu'a.
To gaya min a littafin da ya zo a haka.
A wani littafi ne cikin littattafan Shi'a?
A fikihun Shi'a zan in a fikihun Shi'a ni, a fikihun Shi'a nake karanto ma wannan.
To karanto mun shi, karanto mun yanzu.
Fikihu nake karanto ma.
Gaya mun littafin, ka gaya mun shafin.
A Hausance nake karanta ma.
Gaya mun littafin, ka ja bakin, ka fassara, ka gaya mun shafi na nawa ne.
Ka duba Masailul Muntaka ba, kana da Masailul Muntaka ba?
A'a, ni a zaka tambaye ni, kai zaka karanta mun, ka ja baki.
To ka bari in karanta ma, ba sai Ba saboda Hausawa muke magana ba sai.
Karanta mun. A'a, ƙarya ne. Sai ka ja baki, sai ka ja baki. Gaya mun, ja bakin, ka gaya mun suka ce a kawo waliyi, a kawo shaidu.
Yawa, to bari in ɗauko ma littafi.
Ka ɗauka da jahilai kake magana ne?
Zan kira. To zan kira ka, zan kira ka, bari zan kira ka.
A'a, ba za mu kashe ba ma dan kada ka sha wahala. Kada ka kasa kiran namu. Ba za mu kashe ba yanzu, ɗauko littafin, muna jiran ka. Ka gaya mana ina ne 'yan Shi'a suka ce a kawo waliyi, a kawo shaidu.
To shikenan.
Gaya mana littafin da sunan littafin. Mun gaya ma dai Kulaini ya ce bi ghairi waliyin wala shuhud. Kai karanta mana naka littafin. Kulaini ba hujja bane?
Na ɗauko ma wannan.
Kulaini Kulaini ba hujja bane a Shi'a?
Na ɗauko Muntakabus Subul Salam. Mu je, hujja ne na a cikin shi.
Abu Ja'far Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini.
Saurara, saurara.
Furu'ul Kafi. A tsaya, kaga kai ka zo da babbar magana. Tsaya, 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 tsaya. Ka yadda Furu'ul Kafi din na 'yan Shi'a ne ko ba na 'yan Shi'a bane?
Mu je, na 'yan Shi'a ne, amma dukkanin abin da take cikin shi sahihi ne?
Aha, to.
Sahihi ne?
Wato wannan bai inganta ba.
Ba dukkanin abin da yake cikin sahihi ba.
To Yau to barin karanto ma ruwayar dan ka gaya mana inda take da rauni.
A yanzu
A'a, tsaya, sai ka raunata wannan.
A ka bari sai kamar yadda kake karanto maka a fiqhun Shi'a, yanda 'yan Shi'a suka ce su kawo wani, sai ka bani uzuri na kawo wannan. Ka bari sai
Ni da na karanto ruwaya da kace ba mai rauni ce, kuma ya zai baka gaya mana raunin nata ba. Yanzu tsaya, tsaya, tsaya.
Kafin mu zo wannan, ni sai ka bani lokaci na kawo maka wannan.
Tsaya.
Ni ka bari tukunna.
Ka bari mu ga abin nan daki daki.
Hujja akan auren mutu'a wanda sai an kawo shaidun waliyan yarinya tukunna, ni sai na karanta ma wannan.
A'a, ni da nake da ruwaya, ni da nake da, sai ka raunata mun wannan sannan zaka karanto mun wancan. Tsaya.
Ita ma wannan ruwaya ne zan kawo ma, ita ma wannan ruwaya ne aka istinbari aka fitar da hukunci.
To barin
Ruwaya ne aka istinbari aka fitar da hukunci. Ka bari in kira ma, ka bari in karanta ma.
A'a, sai ka raunata wannan. Yanzu ka raunata wannan, to mun tabbatar cewa waccan magana, wannan maganar bata inganta ba, to sai ka kawo mana wacce ta inganta. Tsaya in karanta. Yace haddathana Aliyun an abihi an ibni Abi Nasr. Kaga, tsaya mana. Ya kake mana shirme? Mutane suna saurare fa. Mutane suna saurare. Tsaya, tsaya, tsaya. Sai ka raunata mun wannan ruwayar kafin mu tafi abu na gaba. Tsaya ka ji. Tsaya ka ji. Tsaya in karanta, ka raunata ta, sai mu yi gaba. Yawwa, yawwa, to haka nake so ka zama ɗan Shi'a mai hankali.
Ina sauraron ka.
Yawwa, 783. Gashi. Abwabul Mut'a. Yace yanzu ya raunata mana wannan hadisin. Yace Eh, barin karanta ma.
Karanta mu ji, karanta mu ji.
Barin karanta ma yanzu nan. Yawwa, to gashi, barin karanto. Yace haddathana Ali ibn Ibrahim an abihi an ibn Abi Umair an Umar ibn Uzainata an Isma'il ibn al-Fadl al-Hashimi qala sa'altu Aba Abdullah. To yanzu ina ne raunin a hadisin, a ruwayar?
Ka karanta, ka karanta, ai baka gama.
سألت أبا عبد الله عن المتعة فقال إلقى عبد الملك ابن جريج فسله عنها فإن عنده منها علما، فلقيته فأملى علي منها شيئا كثيرا في استحلالها، فكان فيما روى لي ابن جريج قال ليس فيها وقت ولا عدد، إنما هي بمنزلة الإماء، يتزوج منهن كم شاء، وصاحب الأربع نسوة يتزوج منهن ما شاء بغير ولي ولا شهود. To yanzu ta ina wannan ruwayar ta zama da'ifiya?
Wannan bai inganta ba, ba mai yadda wannan bai ta inganta ba wannan.
To menene sababin rashin ingancin?
Wannan bata inganta ba.
Saboda me?
Da nake so nuna ma, kana ji na?
A saboda meye rashin ingancinta?
Mu malamai suke mana istinbadi, su fitan mana da hukunci, su kawo mana ruwaya, kana ji na?
A'a, ga littafin Shi'a, ga ruwaya na karanta, ga isnadin Shi'a, ka ce min bai inganta ba, kuma baka gaya min dalilin da yasa bai inganta ba.
Akan auren mutuwa aka karanto ta koto, wannan bata inganta ba akan auren mutuwa ba.
A'a, to shine nake tambayar ka yanzu, me yasa bata inganta ba? Mu a musulunci, kana ji? A musulunci, mu addinin mu na musulunci, idan muka ce hadisi bai inganta ba, idan aka kawo hadisi muka ce wannan hadisin bai inganta ba, mukan ce fihi inqita', mukan ce an samu inqita'i a isnadi, ko mu ce fihi fulanun wa huwa da'ifun aw kadhabun. Ka gane? In aka ce ruwaya bata inganta ba, mu a namu addinin sai mun yi bayanin me yasa bata inganta ba. Ku addinin Shi'a ya ake gane ruwaya bata inganta ba?
Ni kana kai ni da nisa, ni ga
A da Allah, da Allah, da Allah, ka bari. Ka bari da Allah, ka bari da Allah. Da Allah a samu wani ya kira. Wannan dan Shi'a an gama da shi, bai san komai ba. Bai san komai ba. An karanta maka littafin abin nan iyayenka. An karanta ma littafi wanda yake tabbatacce addinin ku na Shi'a, kuma ka kasa kare shi, kuma ka tsaya kana shirme. Ka tsaya kana shirme. Addinin Shi'a sun ce mutu'a iskanci ne zalla. Ka samu 'yar mutane a titi bi ghairi waliyin wala shuhud. Ka samu 'yar mutane a titi bi ghairi waliyin wala shuhud. Shikenan. Ka ce ruwaya bata inganta ba, kuma ka kasa bayanin me bata inganta ba. Kaga iskanci kenan. Wato in kuka ga an kamo ku kawai sai ku ce bai inganta ba. Wato in aka ritsa ku an rubuta wani iskanci a cikin littafin ku, to kawai sai ku ce bai inganta ba. A wannan maganar banza ce kake yi. Maganar banza ce. Ta haka jama'a, in akwai kira ɗaya ko biyu za mu iya ɗagawa mu saurara kafin mu ci gaba. Amma wannan ɗan Shi'a ya kasa cewa komai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Ahmad daga Yola.
Malam Ahmad daga Yola, muna maraba da kai.
Barka da ya aiki, ya karatu dai.
Alhamdulillah.
To Ubangijin Allah taimaka, Allah taimaka.
Kaji yanda muka kare da wancan ɗan Shi'a?
A wancan zindiki zaka ce.
Eh, kaji ya kasa kare abin da yake faɗa ko?
A wannan ba su da hujja dama addinin su ai.
Eh.
Allah taimaki malam.
Amin, amin. To muna godiya sosai, mun gode.
Allah taimaki.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka. Allah ya saka da alkhairi.
Muna bibiyan ku malam.
Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai, da wa muke magana? To jama'a, ina ganin za mu da sa'aya. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An riga an ɗauke wuta ga ɗan zafi.